To, saƙona ga dukkanin al'umma masu karanta littattafai na, ina so su san cewa abubuwan da muke rubutawa da gaske ne, suna faruwa abubuwa da yawa. Akwai kuma abubuwan da ya kamata a ce sun ɗauke su sun yi amfani da su masu amfani, waɗanda kuma ba na amfani ba ne ya kamata a ce su watsar da su. Sannan su dinga yi mana uzuri a koyaushe, ko da kira ne ko sun kira mu ba mu ɗaga ba ko wani abu, akwai uzurori sosai da sosai. Sannan kuma ina yi wa kowa fatan alkhairi tsakanin marubuta da makaranta. Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Hassana Labaran Ɗan Larabawa. Takaitaccen tarihi na, ni haifaffiyar jihar Kano ce a wata unguwa da ake kira Mai Aduwa. Na yi karatu tun daga matakin firamare har zuwa NCE, inda na karanci Hausa Islamic. Sannan kuma na yi saukar Alƙur'ani har na fara hadda, kuma na karanta wasu littattafai. Bayan haka na yi aure, ina da yara guda biyu, mace da namiji. Shine takaitaccen tarihi na. To gaskiya labarin zama marubuciya ta yana da faɗi, amma zan takaita shi. Kasancewar yawanci duk marubuci zaka ji da karatu ya fara, to ni ma kamar haka ne. Ni makaranciya ce, tun ina karatu ina karatu a wajen yayata na koya, tana sayan littattafai tana karantawa, to ni ma nakan karɓa na karanta. To a lokacin sai nake jin kai marubuta ai 'yan baiwa ne, ba zan iya ba. To kuma sai na fara gwadawa a hankali a hankali, zan ɗauki biro da littafi na rubuta labari na ba yayata ta duba min, sai ta ce kai gaskiya kila za a yi babban marubuciya a nan gaba. To da haka da haka dai, duk da haka ban fara ba saboda na san a lokacin ina da ƙananan shekaru kuma a gida ba lallai a bar ni ba. To ban dai fara ɗin ba sai bayan ma na yi aure tukunna, shigowar writers haka na online, rubutun online, to sai na ce bari in gwada. Duk da hakan dai ban fara gwadawa ba sai wani abu da ya faru a ranar da na fara karatun NCE. To a ranar na haɗu da wata ƙawata tun ta primary school, muka gaisa, to sai ta ziyarce ni gidana. To a ranar da ta ziyarce ni a gidana, a ranar ne na zama marubuciya, na fara rubuce-rubuce dalilin wata tattaunawa da ta shiga tsakaninmu. Wannan shine dalilin yadda aka sa yadda na fara rubutu. A ranar na fara rubuta labarin Sanadin Hoto, da shi na fara. Labarin Sanadin Hoto ya ƙunshi kamar yanayin yadda ake soyayya tsakanin mace da namiji, kuma wani ƙalubale ya shigo soyayyar tasu wanda zai hana su aure, kuma har a gama labarin ba za su auri juna ba. Sakamakon yadda marubuta suke yi, idan an yi soyayya tsakanin mace da namiji, to ko da sun rabu ta je ta auri wani, to daga baya dole sai an kashe wancan ko an san yadda aka yi aka raba su, ta dawo ta auri saurayin nan nata na farko. To ni sai na ce bari na zo da sauyi, sai na zo da sauyi har aka gama labarin gaskiya ba su auri juna ba. To shi wannan shine babban abin da ya sa labarin ma ya samu karɓuwa sosai, saboda ya zo da sabon salo a daidai wannan lokacin. Kuma ya ƙunshi irin yadda ya kamata a ce mutane suna istihara a aure saboda su nemi zaɓin Allah a shi. Yawanci abin da za ka so sosai ba shine alkhairi a gare ka ba, abin da kuma ba ka so sai ya zama alkhairi a gare ka bayan ka aure shi. To abin da labarin ya ƙunsa kenan.
No.
Bayan shi gaskiya na rubuta labarai sosai, za su iya zuwa idan manyan labarai ne haka za su iya kaiwa guda 8 zuwa 9, haka kuma akwai gajerun labarai sosai sun fi yawa ma, za su iya kaiwa 20 haka, saboda su irin na shiga gasanni ne. To idan aka bi wannan tambaya ina cewa kowane labari bakan damiyata ne, sai dai ba za a rasa dole guda ɗaya ba. Ni wanda na fi so a raina ba lallai shi makaranta suka fi so ba. To ni gaskiya ina son labarin Hassana da Husaina, shine labarin da na fi so a zuciyata. Alhamdulillahi, gaskiya zan iya cewa na shigo rubutu da ƙafar dama, tunda yawanci marubuta wani idan ya shigo sai ya yi littafi 1, 2, 3 kafin ma a san shi. To amma ni a littafi na na farko aka san ni, na yi suna, na shiga cikin mutane sosai. Bayan haka na fara rubutu ne a shekarar 2019. To na fara shiga gasanni a shekarar 2021. Alhamdulillahi, zan iya cewa gaskiya rubutu ya zame mani gata, saboda na samu nasarori a cikinsa, na samun nasara a gasa babu iyaka. Daga shekarar da na fara shiga gasa zuwa wannan shekarar ila yau, babu shekarar da za ta zo ta fita gaskiya ba tare da na samu wata gasa ba, ƙila 1, 2, 3 a wannan shekarar. Na samu nasara, gasar da na fara shiga ita ce gasar matasan marubuta. Na samu nasara, na zo ta biyu, na zo ta marubuta group, na zo ta ɗaya.
Na zo ta Tsibirin Gobir, na zo ta biyu. Gashi nan na zo ta Hikaya ta BBC Hausa, na zo ta biyu, Ɗan Giwa, gashi nan dai duk Kwaraɗa, da kuma wannan gasar ta baya-baya da aka yi ta Open Art. Akwai kuma gasar Kyauta Daga Allah, ita ma da na zo ta ɗaya. To alhamdulillah, waɗannan manyan nasarori ne. Sannan babban nasarar kuma samun jama'a. Na san mutane waɗanda da a baya ban san su ba, na shiga cikin mutane waɗanda da ban isa in je kusa da su ba, amma yanzu sun zama abokan mu'amala sosai, ana tare. To waɗannan su ne manyan nasarorin da na samu a rubutu, da kuma ƙara gogewa ta harkar sanin kan rubutun da kuma ƙa'idojinsa. Eh to alhamdulillahi, a yanzu gaskiya ba zan iya cewa ga babban ƙalubalen da nake fuskanta ba. Dama ƙalubalen farkon shigowa ne, da yake labarai na sun fi taɓa ɓangaren abin tausayi. To mutane da yawa idan na yi labari suna kuka, za a yi ta kira na a waya, "Me isa kika yi haka?" To sai nake jin kamar ina ɓata wa mutane rai. Na ce bari in canja akalar alƙalami na. To amma da yake a haka alƙalamin yake, har yanzu ina taɓa irin waɗannan rubututtuka. Sai kuma rashin sanin kamar ƙa'idojin rubutu da abubuwan da suka dangance shi, shi ma bayan na tsaya na koya na dage, gaskiya yanzu matsalar ta kau. Alhamdulillah, yanzu babu wani ƙalubale game da rubutu. To ina kira da su, in dai suna da baiwa su shigo su gwada, insha Allahu za su dace. Sannan kuma idan suka shigo ɗin, su nemi sanin abubuwan da yake cikin rubutun, ƙa'idojinsa da yadda za su tsara labarin, sannan kuma su yi biyayya ga na gaba da su. Idan an ba su shawara su tsaya su ɗauka, banda girman kai da ganin cewar ko sun fi wani. A'a, duk waɗannan matakan idan mutum ya bi su, insha Allahu zai samu dacewa kuma ya daɗe yana yi. To alhamdulillah, madubai na suna da yawa. Kafin na fara rubutu gaskiya akwai Maimuna Idris Sani Beli, ita ce gwanata saboda yanayin rubutunta yana burge ni, akwai azanci da abubuwa. To irin salonta gaskiya yana burge ni sosai, ita ce madubina in dai a mata ne. A maza kuma akwai malamina Jibrin Adamu Jibrin Rano, gaskiya shine madubina. To saƙona ga dukkanin al'umma masu karanta littattafai na, ina so su san cewa abubuwan da muke rubutawa da gaske ne, suna faruwa abubuwa da yawa. Akwai kuma abubuwan da ya kamata a ce sun ɗauke su sun yi amfani da su masu amfani, waɗanda kuma ba na amfani ba ne ya kamata a ce su watsar da su. Sannan su dinga yi mana uzuri a koyaushe, ko da kira ne ko sun kira mu ba mu ɗaga ba ko wani abu, akwai uzurori sosai da sosai. Sannan kuma ina yi wa kowa fatan alkhairi tsakanin marubuta da makaranta.